A yau duk abin da ke faruwa a duniya kenan. In ba dan goyon bayan ƙasashen musulmi ba, da America bata karya gwamnatin musulmi ta Afghanistan ba. In ba dan goyon bayan ƙasashen musulmi ba, da America bata shiga Iraki ba. Amma ta sararin samaniyar musulmi, ta kan boda ta iyakokin musulmai, Saudiya, Kuwait, Jordan, ta nan aka shigo, ta Taki, ta Iran, ta samansu, ta kasansu, ta ruwansu aka yi amfani dan a karya Iraki. Kaga kenan mu ne muke tallafawa abokanan adawa mu su ci nasara akan mu, a madadin mu taimaka wa juna dan kare farmakin su. To Allah ke jan hankalin mu: illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wallazina amanu wa hajaru, waɗanda suka yi imani suka yi hijira, sannan wajahadu fi sabilillah, suka yi jihadi dan Allah. Wallazina awaw wa nasaru, da waɗanda suka taimaki, suka tarye su, suka karɓi bakuncin su, wa nasaru, suka taimaki annabi da sauran sahabbai da suka zo garin su, ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mummunai na gaske. Me bambanci tsakanin waccan ayar da wannan? Duk ko abu ɗaya suke tabbatarwa. Tana nuna sahabbai gaba ɗaya masu mutunci ne, tana nuna gaba ɗaya mutanen kirki ne. Don Allah ce ula'ika, kaga ishara ce zuwa ga gare su gaba ɗaya. Idan kai istisna'in wani, ka ce banda wane, banda wane, kai togaciyar wani, sai ka kawo dalilin da kai togonsa. Sannan kuma gaba ɗayan su jumloli ne khabariya. Jumla khabariya daga wajen Ubangiji kuma naskh baya shiga cikinta. Don idan ka ba da labari sai kuma ka zo ka ce kuma ba haka bane ba, to ya zama ƙaryata kai. Ba jumal ne insha'iyya ba. Jumla insha'iyya, yi ko karka yi, wannan ake samun annasikh wal mansukh. Amma jumloli da suka ƙunshi labari ba a samun nasikh wal mansukh a ciki. Ma'ana, dan ma kar masu zagin sahabbai su zo su ce ai wannan a farkon musulunci ne aka ce ulaika ba'dhum mu'minuna haqqan. Waccan ta tabbatar musu da wilayatu ba'dihim li ba'd, wannan ta tabbatar musu da imani kuma mafi cikar imani. Ba wanda ya fi sahabin annabi ƙarfin imani sai in mutum ya zama shi annabi ne. Amma duk wanda yake ƙasa da annabi ta fuskar daraja, to yana ƙasa da sahabban annabi ta fuskar falla da mutunci da kima. Ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Lalle kuma suna da gafara daga wajen Ubangiji, suna da arziki mai girma. A yau duk abin da ke faruwa a duniya kenan. In ba dan goyon bayan ƙasashen musulmi ba, da America bata karya gwamnatin musulmi ta Afghanistan ba. In ba dan goyon bayan ƙasashen musulmi ba, da America bata shiga Iraki ba. Amma ta sararin samaniyar musulmi, ta kan boda ta iyakokin musulmai, Saudiya, Kuwait, Jordan, ta nan aka shigo, ta Taki, ta Iran, ta samansu, ta kasansu, ta ruwansu aka yi amfani dan a karya Iraki. Kaga kenan mu ne muke tallafawa abokanan adawa mu su ci nasara akan mu, a madadin mu taimaka wa juna dan kare farmakin su. To Allah ke jan hankalin mu: illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wallazina amanu wa hajaru, waɗanda suka yi imani suka yi hijira, sannan wajahadu fi sabilillah, suka yi jihadi dan Allah. Wallazina awaw wa nasaru, da waɗanda suka taimaki, suka tarye su, suka karɓi bakuncin su, wa nasaru, suka taimaki annabi da sauran sahabbai da suka zo garin su, ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mummunai na gaske. Me bambanci tsakanin waccan ayar da wannan? Duk ko abu ɗaya suke tabbatarwa. Tana nuna sahabbai gaba ɗaya masu mutunci ne, tana nuna gaba ɗaya mutanen kirki ne. Don Allah ce ula'ika, kaga ishara ce zuwa ga gare su gaba ɗaya. Idan kai istisna'in wani, ka ce banda wane, banda wane, kai togaciyar wani, sai ka kawo dalilin da kai togonsa. Sannan kuma gaba ɗayan su jumloli ne khabariya. Jumla khabariya daga wajen Ubangiji kuma naskh baya shiga cikinta. Don idan ka ba da labari sai kuma ka zo ka ce kuma ba haka bane ba, to ya zama ƙaryata kai. Ba jumal ne insha'iyya ba. Jumla insha'iyya, yi ko karka yi, wannan ake samun annasikh wal mansukh. Amma jumloli da suka ƙunshi labari ba a samun nasikh wal mansukh a ciki. Ma'ana, dan ma kar masu zagin sahabbai su zo su ce ai wannan a farkon musulunci ne aka ce ulaika ba'dhu.